Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ISWAP sun saki wani guntun bidiyo wanda yake nuna yadda suka shiga wato birnin Niamey, wato Nijar ɗin, inda suka yi kai wannan hari wanda muke ta zancensa. To yanzu guntun bidiyo ya fito. Kafin mu so mu nuna muku wannan guntun bidiyo, za mu so ku yi mana share, ku yi mana like, saboda waɗanda ba su san menene ya faru ba su ma su san yau ga irin abubuwan da suke faruwa a Jamhuriyar Nijar. Maƙiya suna so su kai Nijar ƙasa, amma da yardar Allah abubuwa dai suna yi wa Nijar kyau ɗin ganin biyo bayan Nijar ɗin ta samu saituwa, ta samu shugabanci. Shi yasa ake so a ga duk ta yadda za a yi an sake kai su ƙasa. Lallai wannan bidiyo ya jiɓanci yadda suke nuna yadda suka yi operation, yadda suka je. Akwai wannan sabon jirgi mara matuƙi da Nijar ta siyo shi, wanda sai da suka ƙona shi, suka bambame shi, kuma suna ta yin harbi ta ko'ina, suna lalata abubuwa. Lallai zance ne ya rabu biyu. Su sun saki wannan bidiyon kuma ana zance akan cewa a'a, uranium ne aka je za a tasa. To ta gaskiyar magana dai ba mu san dai ya abin yake ba, amma dai akwai alaƙa dai, su ne suka shiga. Ga su nan kafin mu sa muku bidiyon inda suke ta kabbara, kuma daga ji ma ba cikakkun Hausawa ba ne. Akwai dai wasu mutane waɗanda suke jin Hausa a cikinsu, amma daga jin yadda suke magana za ka san koyar Hausan suke yi. To dai maganganu dai sun fito inda wannan bidiyo ana ta maganganu a kai yadda abubuwan suke, ana ta ƙaryata Tchiani da ya zargi wato da France da kuma Benin da kuma Cote d'Ivoire. To dai wannan komai yana iya faruwa, ba wai yanzu sabon abu ba ne irin waɗannan hare-haren da ake kai wa ƙasashen Afirka domin dai a cusa musu ƙiyayyar juna, a kuma sa musu rigima. Musamman ma in muka leƙo Najeriya, irin waɗannan abubuwan su ne suke faruwa a arewacin Najeriya ba a kudanci ba, saboda a cusa musu ruɗani da dai sauran abubuwan da za su kasa gane shin menene ma yake faruwa. A sa musu ƙiyayyar juna dai da dai sauransu. To lallai wannan bidiyo ya nuna yadda waɗannan mayaƙan suka shiga suna ta kabbara, suna ta nunawa kuma cewa Allah ya ba su nasara akan wannan abin da suka yi. A gefe ɗaya kuma mun ji hukumomin Nijar sun ƙaryata wannan zance, suna cewa ai wannan zance ba haka yake ba, ga yadda zance yake. To ku biyo mu dai, za mu ci gaba da sakar muku zafafan labarai akan gaskiyar lamarin nan da kuma ya faru. In za mu saka muku bidiyo ku gane wa idonku menene yake faruwa. Jakadiyar Arewa TV.